وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Bayan haka, al'umma masoya manzo Allah, masoya Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas, masoya Maulana Shehu Ibrahim, mutanen wannan gari da kuma gaggan manyan shahanai da duk waɗanda suka zo wannan guri, musamman shahannanmu akwai Dr. Lawi Sheikh Atiku Sanka, ga Dr. Sheikh Malam Nazifi Bichi, ga Sayyidi Sheikh Malam Kabiru Malafa Al-Imam, ga ainihin madahai gagga, ga Khalifa Sheikh Malam Mukhtar Ɗaiba. Kuma na zo na samu madihi kullum kullum ya riga ni zuwa, amma aka isari a gabatar da ni. Daman abubuwan da muke gani a cikin mu 'yan makarantar maulidi kullum akwai shawarwari na isari, kuma akwai takaitawa idan an ga malamai sun yawaita. Wannan gari na Dawanau, Allah ya yi shaida, manzan Allah ya yi shaida, mumine sun yi shaida, 'yan makarantar maulidi, garin Dawanau garin masa manzan Allah ne. Na sha faɗa, mu 'yan maulidi ne. Dan ɗazun nan na to daga garin Yako, ina gaggawa in to saboda akwai maulidai da yawa. Amma a yawacen yawacen da muke, garuruwan da za ka je ka ga dandazon matasa maza da mata da yara masu ƙananan shekaru irin Dawanau, to ba wai babu ba, akwai, amma dai suna ba da gudunmawa a bisa taro a gurin girmama manzan Allah. Sai dai ƙarin shawarwari da muke faɗa a kullum, a dinga ƙoƙari ana ware gurin mata daban, wurin maza daban, sannan a dinga ƙoƙarin yin shiru, saboda su waɗannan manyan malamai idan suka ga an nutsu, daman shi gurin maulidi makaranta ce ta sanin ƙimar manzan Allah. Ita ce hikimar maulidi, a kimsawa al'umman manzan Allah sanin kimar manzan Allah, su ji halayen manzan Allah su koyi, saboda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Tabbas yan uwana yan wannan gari na Dawanau, idan aka raɗa samun nutsuwa, malaman da kuke da ƙoƙarin gayyatowa kuna kashe kuɗaɗe a cikin janabin manzan Allah, kuma daman nan ake so ku kashe kuɗaɗen nan, nan Allah zai ninninka muku albarka. Kun ɗauki gwadabe irin na hidima ta Sayyidina Abubakar, irin hidima irin ta Sayyidina Usman, irin hidima irin ta Sayyidina Abdurrahman dan Auf da sauran gaggan sahabbai masu kuɗi. Na farko waɗanda suka ba da hidima a janabin manzan Allah, Sayyida Khadija ta ba da gudunmawa. Saboda haka mutanen Dawanau, muna gode muku, Allah ya ƙara muku albarka, kuma Allah ya muku albarka, Allah ya muku arziki tun daga kasuwar tuwo a garin ku. A to ai kaga nan gaba technology an ce mota za ta daina amfani da fetur, za ta yi amfani da rana ta zuƙi rana, amma ɗan adam babu ran da zai daina ɗiban tuwo, babu ran da zai daina ɗiban girki, dole sai ka ci. Wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama. Saboda haka a gurguje, tunda minti 10 aka bayar, ba zan wuce minti 10 nan ba. A garin ya kuma na ɗauko takaitaccen jawabi a cikin tarihin manzan Allah. Na zo daidai inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗan shekara 35. A daidai wannan shekaru 35 akwai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, wanda ya kamata a jaki zata ai bayani mai manzan Allah ya an jaddada ɗakin Ka'aba. Da aka jaddada ginin ɗakin Ka'aba, ƙabilun Larabawa, ina fata matasa samari da yan uwana su ji wannan, ba da shahannai nake ba, da yan ƙananan yara sa'annina nake, da wanda na ɗan girma kaɗan. Da aka zo jaddada ginin Ka'aban nan, an ce kwazarun ruwa aka yi, an ce gobara aka yi. Alayi halin da point ɗin da ake so a yi magana a kai, bayan an gama jaddada ginin Ka'aba, me ya faru?
Alhajarul Aswad, wanda manzo Allah ya ce wannan dutsen, dutse baki, daga aljanna yake, ba dan daudar jahiliya ta mai da shi baki ba. Manya-manyan gaggan ƙabilun Larabawa guda huɗu ko suka yi tanazu'i, suka yi jayayya cewa kowa shi zai ɗora wannan dutsen Hajar Aswad a gurinsa. Rigima ta zo ta tashi kwana da kwanaki, amma sun yanke wa kansu shawara. Duk wannan mutumin da ya fito ta wata ƙofa, suka nuna ƙofar, suka ce to shi zai ɗora wannan dutsen. Suna rufe bakin su sai ga manzan Allah. Manzan Allah ya ce to ba shi kaɗai zai yi ba, sai shimfiɗa bargonsa, ya ɗauko wannan dutsen sai ya ɗora a kan bargon, sai ya ce ina jagoran ƙabila wance? Jagoran su ya tashi, kama a ce ina sarkin Kano, ina sarkin Katsina, ina ya haɗa su da su huɗu suka yi kama kama. Kaga nan gamayya ce. Tun mutumin da ya ce shi kaɗai ya iya, bai yadda wani ya yi ba, to ba zai gaba ba. Sai ka koyi haɗaka, wane ya iya kaza, wane ya iya kaza. Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake cewa ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida, innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula kun fayakun. Amma za ga ce Azra'ilu ne malaika ɗaukar rai, Mika'ilu ne ɓangaren ruwa, Israfilu ne mai hura ƙofar. Za a tashi an rarraba ayyuka. Saboda haka sako ga matasa maza da mata, mu yadda kar mu je mu babbakiya komai mu ce mu kaɗai muka iya, duk wanda ya ba mu ba kawai bai iya ba. Wannan hassada ce. Dole sai ka yi ishtiraki da mutane za ka samu ci gaba. Wannan shine saƙon da nake so in isar a iyaka wannan takaitaccen lokaci, kamar yadda aka ce a takaita, kuma dama ni mai takaitawan ne. In dai na ga gaggan zakoki a bayana sai in takaita. Dama kun ƙyale ni calan assalamu alaikum wa rahmatullah. To amma dai na dan ce wani abu da Allah ku ci gaba da kiyaye wannan kambu naku na ƙaunar manzon Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله maimaita mana.